Mu kamar yadda kuke gani, yau dai shirin nan na tashar Arewa a Yau na Mu Leƙa Karkara ya leƙo ne garin nan na Karofin Yashi a ƙaramar hukumar Rimin Gado domin ganewa idanuwanmu irin ƙalubalen da suke fuskanta, kama daga kan hanya, makaranta, asibiti. A yanzu dai ga mu akan hanyar, kun dai gani a daidai lokacin da damuna take shirin kankama. Mutanen da ke cikin garin Karofin Yashi suka haɗa da Tamawa suna cikin ƙalubale matuƙa gaya, saboda idan damuna ta zo shikenan harka ta zirga-zirga tasu fa ta riga da ta tsaya sakamakon babu hanya. Da wannan suke roƙon alfarma da kuma gwamnati mai ci da ta taimaka ta duba musu wannan hanya. Duba da gwamnati mai ci ta riga da ta san wannan hanyar, sai dai su sake miƙo ƙoƙon baransu da a taimaka a dube su da idon rahama a duba musu wannan hanya. Manomi yana buƙatar hanya, manomi yana buƙatar ilimi, manomi yana buƙatar asibiti a cikin garinsa domin ya ci gaba da me, domin ya ci gaba da jin daɗi da walwala, kuma ya ci gaba da noma. A daidai wannan lokaci da isowa na garin nan na Karofin Yashi, na yi arangama da mazauna garin, ga dai irin yadda hirar tamu ta kasance da su dangane da irin ƙalubale da suke fuskanta, rashin samun romon demokaradiyya, duka dai za ku ji daga bakunan su mai albarka.
Kamar yadda kuka ga wannan gada, gada ce wacce ta kasance zuciyar ƙaramar hukumar Rimin Gado gabaki ɗaya, domin babu shakka wannan gari namu garuruwa ne waɗanda duk suka ƙunshi garuruwa kimanin kusan guda 10 a cikin ƙaramar hukumar Rimin Gado, wannan kuma dukkaninsu wannan gadar ita ce zuciyarsu. Babu shakka mun yi fafutuka don ganin cewar an samar da wannan aiki a ƙarƙashin ƙungiya, wanda shine muka yi wannan gada. Wannan gada mun yi ta, mun haɗa kuɗi mai ɗari da kwabo a ƙarƙashin ƙungiyarmu. An haɗa kuɗi kimanin wajen 600,000 a can lokaci na baya muka yi shi. To kuma bayan an yi haka, daga baya can wancan gurin ya ƙara zuwa ya karye. Sakamakon ya ƙara karyewa, ba mu da kuɗin da za mu iya yin wancan guri da ya kasance ya kamata a ce an ci gaba da aikin. Hakan ne ya sa muka yi fafutukar, to ba fa zama za mu yi, mu ƙara tashi mu ƙara miƙawa jagorori ƙoƙon barar mu, bayan cewar dama a baya muna da kyakkyawan alƙawari da gwamna da ɗan majalisa na cewar suna cin mulki za su ɗora a cikin wannan aiki namu. Sakamakon haka muka ɗauki matakin mu je gurin shugaban local government ɗinmu domin mu kai mishi koken mu. Mun kai mishi koken mu kuma ya tabbatar mana da cewar gwamna yana ƙoƙari zai yi wannan aiki. Shi kuma ɗan majalisa mun yi ƙoƙari bin shi ta WhatsApp domin mu shiga mishi ƙorafe-ƙorafen hali da al'ummar waɗannan mazaɓa suke ciki, amma dai har yanzu shiru muke ji, ina muka sa gaba ba. Kuma bayan haka yanzu damuna idan ta zo ta riski al'ummar waɗannan garuruwa, to babu shakka suna cikin halin tsaka mai wuya. Ko babu ko wannan gari lafiya idan babu wannan hanyar ba za ta samu ba, domin babu damar da za ka iya ɗaukar mara lafiyan ka tafi.
Kamar yadda mai kallo yake gani, wannan gada da ake kallo gada ce wacce ta shafi wasu garuruwa masu tarin yawa, aƙalla mazaɓu wajen guda bakwai da take a ƙarƙashin su. Kuma mun tsinci kanmu a cikin wani hali na rashin ita wannan gada tsawon wasu lokuta, aƙalla wajen shekara 6 suka wuce. So saboda haka muke kira ga shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da Allah da ya taimaka ya duba ya tuna alƙawarin da ya yi a baya tun lokacin yana yaƙin neman zaɓe akan batun wannan gada, cewar zai yi iya bakin ƙoƙarinsa idan ya samu dama, kuma ya biyo ta wannan guri ya ga halin da wannan gada take ciki. Kuma muna shigar da koken mu dai daga shi kan shugaban ƙaramar hukuma har zuwa kan shauran yan majalisunmu da muka zaɓa, mana ta gaya musu, kuma sun san da wannan matsala. Saboda haka suna ta iya bakin ƙoƙarinsu don ba mu raina musu ba, amma dai muna ƙara sanar da gwamna ya taimaka ya duba halin da muke ciki, ga damuna tana gabatowa. Mutuƙar aka ce wannan gada ta ƙara ɗorewa akan yadda muka huce a baya, an kuma hucewa damuna ta zo ta riske mu ba tare da mun samu wannan aiki ba, a gaskiya akwai muna cikin barazana ƙwarai da gaske.
Mun daɗe ana cewar za a zo, za a zo, za a yi wannan aiki, kuma dai har yanzu muna ta roƙon Allah akan cewar Allah ya tallafa mana mu ga tabbacin abin ya zo. To gashi dai yau Allah ya fara kawo su su ga gurin da za a yi wannan aiki. A Ubangiji Allah ka ba mu sa'a, Allah ka jagora, Allah ka sa a dace.
To wannan kenan dangane da batun nan na gada da suke kokawa a cikin garin nan na Karofin Yashi kenan. Na ci gaba da nutsawa cikin garin Karofin Yashi domin Domin kai musu ziyarar gani da ido. A wannan kuma na sake arangama da wani makeken kwari, amma fa ba kwari ba ne, zaizayar ƙasa ne take tunkarar cikin garin Karofin Yashi. A don haka muke sake kira ga gwamnatin tarayya domin a sake sanya ido a cikin wannan gari na Karofin Yashi da kuma mahukunta abin da ya dace. A taimaka a yi dubi ga da wannan gari na manoma ba manoman kwano ba. A duba musu a gani kafin a ce wannan zaizayar ƙasa ta cimma wannan gari na Karofin Yashi, ya kamata a ce a yi gaggawar ɗaukan mataki. Allah ya sa mu dace. Fatima S. Doma ta cikin shirinmu na Mu Leƙa Karkara na tashar Arewa a Yau. Na ci gaba da zagawa cikin garin nan na Karofin Yashi, inda na zo sashin makaranta domin na gane wa idanuna na gani. Shin ya yaran nan na cikin garin Karofin Yashi suna samun ilimi kamar yadda ya kamata? To masha Allah, ga dai shi nan dai na shigo na tarar ana ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata. Duba da mun san cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kula da sashin nan na ilimi, aka ce ilimi shine rayuwa. Ga ɗaya daga malami na sashin firamare, bari mu ji daga gare shi.
Babban ƙalubalen da muke fama da shi, farko dai akwai yaran da suke daga waje suke zuwa. Kuma yanayin nisa da hanyoyin, idan aka yi ruwa ana samun matsaltsalu. Ga gadan mu ma nan ta karye.
Waje kamar wani gari da wani gari kenan?
Alal misali, muna da yara a ɓangaren da ya shafi Cilɓawa haka. Kuma akwai rafiyoyi a hanyar wajen zuwa nan ɗin. Sannan kuma muna da ɗalibai a ɓangaren Ɗan Shayi ma again.
Na'am, duka garin Ɗan Shayi duka suna shigowa garin nan.
Ɗan Shayi su ma waɗansu da yawa daga cikinsu suna shigowa nan. A nan suke karatu. To idan aka ce an yi ruwa ko kuma lokacin damuna ya yi, ayyuka ya zo, to wani lokacin muna ɗan rasa yara a gurin.
Akwai babban ƙalubale gurin haurowar yara.
Wajen haurowar yara. Na'am. Abin da muke buƙata da mai girma gwamna da duk wani wanda yake buƙatar ci gaban ilimi a wannan gari, garuruwa namu, muna roƙo a taimaka a ɗauki ma'aikata. Saboda duk wani ma'aikacin da zaka samo ka ce ya zo, sai a ce kuna da wani a gurin. To muna da waɗanda suka yi karatu da dama a nan garin, amma ɗaukar aikin ne yanzu da ba a yi. Don haka muna kira da a taimaka a ɗebi ma'aikata waɗanda za su cike mana gurbin matsalolin da muke da su na rashin malamai a nan makaranta.